Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabiu Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallon mu, ina mana albishir dan yau mun yi babban kamu. Kamar yadda kuka gani a shirinmu na baya, mun ɗauko muku jihar Adamawa, kuma yau dai za mu kawo muku ɗaya daga cikin girke-girken, ko in ce girke-girke na gargajiya na ita wannan jiha. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina farin cikin gabatar muku da baƙonmu, kuma ɗan gida ne, wato Waziri Alhaji Salihu, wanda aka fi sani da Wash. Barka da zuwa.
Barka dai.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Yanda muka ɗauko Adamawa, akwai abubuwa da ya kamata na faɗa, amma aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. A cikin Adamawa, garin Adamawa, ko in ce jihar Adamawa, akwai ƙabilu da yaruka daban-daban. Yau girkin wace ƙabila za mu yi?
Gaskiya ne. To, ni dai ina jin yare kala-kala, amma sai na zaɓi yaren Kilba, wato za mu yi sukwar zakwa da kuma na ji ki faɗa in ji sukwar zakwa yawwa, da kuma tuwon dawa.
Sukwar zakon zakwa. Shi yana da suna a wannan yaren ko kuma?
E, dufu uhi.
Oke, dufu ihe.
E,
Masha Allah. Wato ni ka san wani abu ko na san da yawa ni da masu kallo, ba dai kowa ba, da an ce Adama ka san me fara zuwa raina? Fulani.
Fulani. To, maybe ko mu fara da na Fulani.
A'a, ai dai wannan na Kilba ɗin shi za mu yi shi.
To shi kenan.
Yanzu da me za a fara?
Yanzu dai ga ruwa yana kan wuta, yanzu za mu yi talge.
Bismillah.
To, kin san ni tun da dama nake amfani da shi. Bismillahirrahmanirrahim. Bari in yi haka ko?
Eh, ko in ringa abin nan ɗinka kana zubowa?
Eh, kina juyawa? Yawwa, to ki taimaka.
Eh, yawwa.
Kin san kake gaya ma kowa. Yawwa.
Ba za su ji ba.
Yawwa. Kin san ban iya abinci sosai ba.
Ai gashi dai yau at least za a gwada mana.
Eh, amma dai na iya miya.
Za mu ci mai daɗi kenan yau.
Yawwa, tuwon ne. Yanzu in an zo tukawa ma kila ke za ki tuka.
Ba damuwa, ci gaba da zubowa, kaga muna buƙatar ai mu gan shi ya ɗan yi ɗan tauri haka.
Eh, kar
Ba tauri ba, eh.
a kar yayi gudaje ba. Yawwa, ni ina zubawa ke kina juyawa.
Sai ka ɗan ƙaro ya ɗan haɗa jikin shi.
Yawwa.
I think za mu iya barin shi haka.
Ko?
Ko na buɗe ma tukunya?
To buɗe min tukunyan. Yanzu dai Kedi zai ce tare muka yi wannan abincin ko? Yawwa. Kin san shi tuwon dawa yanda ake sanin ya nuna? Yanzu mun sa shi da ka tuka shi yana yin minti 10 in an tuka shi kanshin da yake fitowa shine zai nuna cewa abincin ya nuna.
Eh. Idan talgen ga wannan, idan talgen ya dahu kenan?
Yawwa. Eh, talgen na dafuwa yanzu shi kenan. Yawwa, yanzu sai mu rufe shi. Masha Allah. To yanzu da ya dafu minti 10 sai mu tuka shi.
Eh. Masha Allah.
Eh, mu tuka shi.
Ba damuwa, zan riƙe maka tukunya sai ka tuƙa.
Yawwa. So in mun tuka bayan nan kawai yana kanshin da kanshi ya fito kawai shi kenan sai mu yi miya.
Kafin talgen mu ya gama dahuwa. Mu a nan zaka ga wani lokacin kamar lokacin biki a ce ana tuwon shinkafa, ana yin dai wasu abubuwa dai na gargajiya. Su ma kuma a can yana ɗaya daga cikin irin abincin da za a ce for occasions ne, bukukuwa?
Eh, kin ga a can wurinmu tuwon dawa ba a cika ba wai shine na gargajiya ba. Akwai tuwon masara, akwai yanzu ɗazu nake gaya ma wani na ce daga Gombe har Cameroon wallahi an fi ƙarfin abinci. Kin san abin da ya sa?
Masha Allah.
In ɗan makaranta ne dole yana noma, in aiki kake yi dole kana noma, in ma'aikacin gwamnati ne dole kana noma.
Haka ne.
Amma a nan ne za ki ga mutum wai yana kasuwanci ba zai yi noma ba.
A nan ina?
Nan kasan Hausa.
Ba,
Ko? A nan kasan Hausa ko kuma a wasu wuraren ko don kana aikin gwamnati ko kuma kai director ne ko kai student ne kai ba za ka je gona ba, amma mu dole ne.
Eh.
So kin ga ko duk wanda yake noma ya fi ƙarfin abinci.
Haka ne.
To shine a wurinmu abinci ba yadda za a yi yau ɗin nan yanzu yau zan yi abinci sai a ce zan dafa abinci don ni kaɗai. Dole ne ka rage don kila wani zai zo za ka yi bako.
Baƙi haka ko kuma dai ma ka ba da sadaka.
Dole ne. Shi yasa yanzu a wurinmu kamar wannan da muka yi yanzu in dai mu biyu ne zan yi shi kamar na mutum huɗu. In mun yi baki fine, in ba mu yi ba gobe akwai abin da muke kira wulili.
Eh. Me kenan?
Wulili wato left over food. Sai a sa shi a kan wuta, a sa gyaɗa, a tuka shi, a bar shi a kan wuta, wutan kuma very low. So bako da ya zo kamun a ci abinci Sai a ɗiba mishi a sa siga, wasu ma ba siga sai ka sha.
In na barin ɗan da kai bayan fahimce ka sosai. Yanda ka faɗe shi kamar yadda muke ɗumame.
Yawwa.
In tuwo ya ragowa, amma na ji ka ce
ba miya. Tuwon ne wanda left over na tuwo.
Gyaɗar wace iri ake sawa?
Gyaɗa markaɗaɗɗen gyaɗa.
Ok, ɗanya kenan.
Ɗanya sai ka sa sai a tuka shi in kin ci koko in kin sha.
Eh. Ruwa-ruwa kenan yake yi.
Ruwa kamar yadda kika san kunun gyaɗa.
Ina tunanin a bayan fage idan muka rage wannan tuwon za a mana wannan daga baya.
Bari in tuka tuwon nan da kaina dan na gaya maka ki dama ke da ya ce.
Ai ba damuwa ko ban taya ka tukawa ba, at least zan taya ka miƙo abubuwa.
Wannan da shi za a fara. Yawwa, to shikenan.
Ko na ringa zubo maka garin.
Eh, zo ki kara min gari. Kin san yadda na gaya miki ina son ya ɗan yi ƙarfi ne.
Bismillah.
Yawwa, kin ji kanshin da tashi ko?
Bari in ɗan ƙara rage wuta.
Yawwa. Kai, gaskiya tuwon nan zai daɗi. Kin san a lokacin da ana dafa tuwo kamar haka, waƙa ake yi.
Eh.
Wakan nan kuma habaici ne da yaren Kilba kenan.
Ok. Za ka ɗan rera mana waƙar?
To, za ki dinga ai na ce miki lokacin da ne.
Eh, ai to at least dai daɗin muke tunowa mu ma ai yanzu.
So yadda ake kinga tunda na gaya miki dama habaici ne. So mata lokacin suna yi suna karayo izwa jasare do sewo Angelina tsada ne oyo. Wato abin da yake nufi, ina so in yi noma amma gashi ban da kwankwaso. Kuma Angelina, wato abin da ake nufi da abubuwa sun yi tsada amma kuma ban da kuɗin saya. To kin ga in dai har ba ki yi noma ba, ba ka da arziki, kamar da nake gaya miki ɗazu, duk a Adamawa ko can wurinmu, duk wanda kika ga yana da abinci don suna noma. Abincin ne suke sayarwa su je su yi karatu, abincin ne za ka sayar, su kayan abinci kenan, abin da ka noma shine za ka yi har ki duk abin da kike so ki yi da shi. Kai, ya kika ji kanshi?
Masha Allah. Ai sani da ƙoƙari. So kaga na fahimce ka, ita wannan waƙa kamar idan mutum yana tuka tuwo akwai wani wanda baya kamar noma a kusa da shi.
Yawwa.
Sai a ringa yi ana ɗan yaɗa wa mutum magana.
Habaici din ya ji. Kwarai da gaske, to amfanin shi kenan.
A gaskiya wannan habaici ne mai kyau sosai.
Yawwa.
Kaga dai gaba ɗaya tuwon nan.
Ko kuma suna inya inya jo bula inya inya jo wani bula inya zero shekar jo.
Shi kuma mai ma'anan shi?
Ko kuwa wannan kaman abin da ake cewa da turanci moonlighting. Wato yadda ake in irin a ce yara sun fito da dare, irin Lokacin tatsuniya, to shine ake yi.
Lokacin kamar tatsuniya.
To yanzu ina ganin tuwon nan fa yayi.
Sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Ka yi ƙoƙari sosai. Amma da ɗan gudaji gudaji a jikin shi.
A ba gudaje.
Gashi nan ina ganin shi.
Wannan ba gudaje ba ne.
Menene?
Ke dai kawai duk cikin abincin ne.
Shi kenan kawai a dai ƙyale.
Kake gaya musu.
A'a, ba su gani ba ma ai.
Yawwa, to yanzu in mun rufe shi sai a rage wutan kawai sai nuna sai mu yi miya ko?
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai dora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi ita ce wato mahaɗin ita wannan mahaɗin wannan tuwo, wato miyar gyaɗa. Masu kallon mu, kafin mu fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi sukur zakon zakwa, wato miyar gyaɗa, ana buƙatar kuɓewa, attaruhu, albasa, gishiri, sinadarin ɗanɗano, sukari, markaɗaɗɗiyar gyaɗa da kuma yakuwa. To, masha Allah. Ina so na faɗi wannan sunan da ka faɗa, shi sa na ce mata miyar gyaɗa. Ya ma sunan yake?
Sukwar nzakun zakwa.
Sukwar zakon zakwa.
Wallahi kin yi An yi wa ki aure
Na yi ƙoƙari? A tafa mu. To yanzu ya za a fara haɗa ita wannan miya?
To kin ga dai kowa yana da method ɗin shi, hanyoyi da yawa na miyan gyaɗa. To wannan dai ina so da kuɓewa.
Ita za mu fara?
Yanzu za mu fara da kuɓewa da albasa da attarugu, da shi za mu fara.
A tukunya kenan, eh, ga spoon ma.
Zan iya zuwa ko? Yawwa.
Ni fa ko a nan na ƙara tabbatar da Allah ɗaya gari banban.
Ko?
So ai da aka ce miyar gyaɗa.
Bari mu fara kaɗan. Tunda ko dai bari in zuba, dan na san kamar yadda na gaya miki kedi yanzu Allah Allah yake mu gama.
Eh.
Na san shi da shan miya. Bari in zuba duka.
To Allah isa dai mu bashi kasansa ya zama mai yawa.
Eh, ai kin san ai zan yi testing tukun ko? Kuma zan ci rabi tunda ni na dafa. Wannan ko za a bani wani?
Sai attarugu? Eh, ga wannan.
Yawwa, sai attarugu. Tun kar yayi yawa.
Kaɗan kenan shi ake sawa.
Eh, don kar ya, kin san wasu ba su son yaji sosai.
Eh.
Gwanda in bai yi ba a kara can.
Kuma ya danganta kenan da yawan ma yanda za ka yi miya.
Yawan abincin, yawan abin nan da to wannan dai za ki zuba shi sosai tunda kin san shi bai da illa a jiki.
Eh. Sai ma ƙarawa girki daɗi.
Yawwa, ga kanshi ga daɗi. Masha Allah. So yanzu za mu kunna, za ki sa ruwa ko? Yawwa.
To ga ruwa. Already muna da ruwan zafi.
Yanzu in na zuba da ya dahu, yanzu shi ma da ya yi minti 10 shi kenan. Kin ga yawan ruwa,
Yawan miya. Eh.
Yawwa. Yawwa, masha Allah. Yanzu ya kuke yi ku a nan?
Me?
Miyan gyaɗa.
To, kaga kamar duk wani abubuwan da ka muka yi amfani da su a nan muna saka su, amma ban da kuɓewa.
Ok. To yanzu a wurinmu can garin Kilba, wannan gyaɗan a talauce sai kin sa uku. A talauce sai kin sa uku, wasu ma huɗu. Da yawan gyaɗan, yawan thickness na abincin, kuma yawan richness na abincin. A garin Kilba kenan.
Wannan gaya a haka za mu sata ko muna buƙatar mu dama sai da ka ɗago ta ma?
Eh, sai kin dama shi.
Eh, to bari mu yi wannan
To za ki dama mana shi ko?
Eh.
So kin ga da yayi yanzu, kamar yadda na gaya miki, za mu sa ganyen tukun. Daga ganye sai mu sa ɗan siga kaɗan, mu sa gishiri kaɗan, can ƙarshe sai mu sa spices, sai mu sa gyaɗan mu, mu tuka shi. Mu kaɗa shi.
Mutanen Kilba. Bayan kaga yadda muke ta magana abinci, mutanen Kilba zan ce ko Adama zan ce ne gaba ɗaya. Kaga na Kuna harkar noma kenan.
Adamawa State. Kilba kuma Hong Local, sosai.
Eh. So bayan kamar noma, wani abu ne kuma zan iya cewa kuka fi shahara da shi?
Ga kiwo, ga farauta, ga noma, ga kuma wurin kasuwanci. Don yanzu akwai ranar Monday, wato Litinin, ake kasuwa, ake cin kasuwan Hong. So in kin je Hong ranar Litinin, kuma tun da garin Hong akan titi yake, za ki ga ba wurin wucewa, go slow za ki tun daga farkon garin har ki fita. Mutane daga Garwa, daga ina ne, daga Chad, daga Cameroon, tun da ba mu da nisa da Chad da Cameroon da da wasu wurare, daga Mubi ne, daga Cameroon, suna zuwa su zo su yi sayayya.
Na gane.
So za ki ga treloli gaba ɗaya za su zo su cika kasuwan, ana fito da hatsi. Kuma every Friday za ki za su sake dawowa, kuma bai karewa. Tunda ana noma sosai a wurin mu.
Masha Allah. Ni fa na ji ƙanshi yana ta tashi.
Eh, tunda yanzu, yawwa, to kin ga yanzu za mu sa ganye, kamar yadda na gaya miki, ganyen kai ya daɗe sosai.
Eh. Ganyen yakuwan mu.
Kin ga ganye ya wannan dama akwai kari sai mu kara, amma tunda ba mutane da yawa ne za su ci ba. Yawwa, masha Allah.
So kaga in alayyahu ma za a saka sai a sa su tare.
Eh. Kin ga muna yi muna duba tuwon ma. Masha Kin ga tuwo yanzu ya yi.
A aiko shi ma.
To yanzu za mu rufe shi da ya yi ɗan ko da minti 2 ko 3 haka.
Ya koma ta ɗan yi laushi.
Ta ɗan yi laushi, sai mu sa shuga.
To yanzu yawa miyan mu.
Miya yanzu kin ga Sukwar nzaku-nzakwa.
Miyan yama? Sukwar zakum zakwa.
Ba mu sukwar nzaku-nzakwa.
Sukwar zakum zakwa.
Wato sukwar shine miya, nzaku-nzakwa wato wanda aka kada.
So yanzu idan ina so in ce miyar kuka, zan iya cewa sukwar kuka. In haɗa kawai gaba ɗaya.
Sukwar kuri.
Ok, shine kuka.
Eh, kuri shine.
Sukwar kuri.
Eh.
Eh, amma wannan sukwar zakon zakon.
Yawwa.
Eh, yanzu to mu duba sukwar zakon zakon.
To, Yawwa, to kin ga yanzu yayi. Yanzu sai mu sa ɗan riƙe min wannan.
Gyaɗan mu ko?
Gyaɗan mu ce. Bari in yi haka wanda in yi shi a hankali. Ko? Yawwa, bari dai in zuba shi gaba ɗaya, tunda kamar yadda na gaya miki, in dai za a yi wa mutane da yawa ne dole ya fi haka. Yanzu zan garwaya shi ya ji. Yawwa.
Dan zubo wanda na ɗaura yau ɗin.
Eh, zuba. Yawwa, masha Allah.
Ai ku dai ga miya ta haɗe.
Kin ga dai kalan ya canza ko?
Ga fari, ga kore kore, ga ɗan jaje-jajen attarugu.
To yanzu za mu rufe shi da ya haɗu sosai, sai mu sassa.
Bayan za a saka su kenan su dafo tare ba?
A'a, sai mu bar shi kamar minti 1 haka ko 2, shikenan sai mu zuba su. Gaskiya yawwa, masha Allah. To yanzu ba ni ƙaramin cokali, kamar yadda na gaya miki ɗan kaɗan ake sa shi.
Gishiri za mu fara sa kenan.
Eh, Gishiri ya yi kaɗan, sai a sa suga.
Ga sukarin.
Sai a sa sugan shi ma kaɗan. Yanzu last za mu sa seasoning ɗinmu, shi ma mu sa shi ɗan kaɗan. Yawwa, to yanzu Anti Fatima, an jujjuya shi. Kin ji kanshin? Yanzu wannan miyan.
Ai na ji kamar ba zan iya jira ba, amma dai bari ji in sallami masu kallo.
Gaskiya. On a serious note, wannan miyan sarakuna ne suke shan shi. Yanzu ni a haka ko ba tuwo sai in sha miyan nan in ƙoshi.
Lafiya lau.
Eh, kuma zai baki duk abubuwan da kike so a abinci.
Bayan tuwon dawa ana iya ci da kamar su tuwon shinkafa, tuwon masara, kowane irin tuwo in kana so.
Eh, ana yi da tuwon masara, tuwon shinkafa. Eh, kowanne kike so zaki haɗa. Yanzu miya yayi. Yanzu zan iya rage wutan ko?
Eh, ana mun kamar a ƙasa take.
Yawwa, alhamdulillah.
To bari mu sallama masu kallon mu. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ganin yadda za mu ɗanɗana tuwon dawa shine Dufu ihi da kuma sakwar zakon zakwa.
A ɗufu uhi. Sukwar
To mu haɗe dai a teburin ɗanɗane. Masu kallon mu, barkanmu da isowa teburin ɗanɗane. Kuma dai kamar yadda kuka gani, yau ga abubuwan da muka gabatar muku. A Hausance mun yi muku tuwon dawa, a yaren Kilba mun yi ɗufu ihi. Na faɗa daidai?
Daidai ne.
Na tafa wa kaina. Sannan kuma ga miyar gyaɗa wadda ita kuma a yaren Kilba za mu iya ce mata sakwar zakon zakwa.
Sukwar zakwa.
Mene?
O, sukwar zakon zaka.
Yayi.
Zakwa.
Eh.
Mene?
Kai ma sai ka ji abin kamar ya ɗan baka mamaki ko?
Ai wannan da wahala faɗi fa.
To kada dai kuma ta wanda yana ɗaya daga cikin abinci na gargajiya na 'yan jihar Adamawa kuma kabilar Kilba. Kuma dai a tare da ni don gabatar muku, ko kuma in ce don ɗanɗana muku abincin na yau, gashi shi ma dai bako ne kuma ɗan gida ne. Ga wanda yake kallon tashar Arewa 24 ya san fuskar shi, amma dai in faɗi wannan suna.
Fatima.
Alhaji Muktar Dala shine yau zai ɗanɗana mana.
Mai dala ko dala?
Ai da an cewa da ka gan shi ka ga dala.
Dan Allah ka rabu ita. Wani magana, wani magana take so.
A'a.
Rabu da ita. Ni na ga tuwo fari miya fara.
Tuwon dawa, dufu uhi da sukwar zakon zakwa.
Yawwa. Zakon zakwa. Daga ƙasa kenan.
To, ni fa abun amma ina ga dai bari in wanke hannu na ko?
Eh, kaga zaka ci shi a daidai. Dama ai tuwo a wanke hannu shine.
A ai tuwo shi ka'idarsa a ci shi da hannu.
Yawwa. Gaskiya. A daraja tuwo.
Washe kai tuwon nan?
Ni na yi. Ka dai ci.
To,
Ai yau za a baka mamaki.
Kar ka fara santitin yanzu.
komai.
Bari na yadda maka wannan ɗin.
To, na gode.
Yawwa, lallai ka daraja tuwo. Kara, kara miyan nan.
Ai ka juye ta ma gaba ɗaya.
To ya ba nama?
Ai, me za ka yi da nama bayan duk abin da kake nema a nama akwai shi a ciki?
Ka san wannan maganar ta zo a daidai.
A ciki ko?
Kusan zan iya cewa wannan tuwon da miyan ya haɗa balance diet.
Ku ci gaba da hira ku, ni dai bari ɗanɗana tuwo tukun.
Ya haɗa balance diet.
Komi da kake buƙata da zai baka lafiya a jiki akwai shi a ciki.
Akwai, tunda akwai ganye.
Washe da gaske kai kai?
Ni na yi.
Ba oda kuka yi ba kuwa?
Ai tun da kuka ga an yi loma farko kafin a ce a yi magana aka kai ta biyu.
Ba dan wani kamfanin nan ba ne?
Kara ba za mu gaya ma kowa ba.
Ba sai ka gaya musu. Raina fa na so. Kai. Na abin ya ban mamaki ba.
To yanzu kana yi ina ma waƙa.
Fatima.
Na'am, ka yi loma uku ya isa haka.
Amma tsaya. Akwai wakan da ake wannan tuwon? To koya mu ko zan iya.
Mu taya ka da tafi ko kuma mai shiru mu baka?
A'a, ku yi shiru kawai.
To, bismillah.
Okay. Ba amshi? To.
Inya inya jo wurbula inya inya jo wurbula.
Me kake cewa?
Inya zuro shi dar jo.
Ka ce me?
Dadale wurkwakwa dadale wurbula.
Ba komai.
Wannan waƙa ne na santi masu santi.
Fassara mana.
Gaskiya kuwa? Abin ya ban mamaki. Kin san mu nan gaskiya mun saba da miya ko miya kuka ko ta kubewa ko ayoyo ko da sauransu, irin color da haka. Mai wani nau'i, amma kaga wannan fara ce, ga tuwon fari. Amma me yasa ba a sa nama, ba a sa kifi?
Ai wato style ne. Duk abubuwan me yasa ake sa nama a cikin abinci?
Saboda ɗanɗano, nutrient, eh.
Nutrient da To akwai shi a ciki.
Muktar, kar ka yadda ya convincing ɗinka akan wannan abun. A saka wannan nama da kifi ka san ka ci protein ɗin da gaske.
Me yasa?
Naman ba wai babu ba, akwai, zaka iya sa nama, zaka iya sa busasshen kifi.
Wato wannan in replace of wancan kenan.
Gaba ɗaya da abin da kake nema akwai shi a ciki.
To masha Allah.
Shine.
Wannan bashi anan kwanta fa da shi.
Muktar Muhammad Bello.
Yanzu ɗazu nake ɗazu nake gaya ma Fatima.
A'a, tsaya tukunna kafin a kai ga tafiya.
Na ce talaka, abincin da talaka yake ci a wurinmu shine masu kuɗi suke ci a wasu wurare.
A wani wurin. Gaskiya ne.
Haka ne.
Na ga alamun Muktar kaman bari ɗan taya ka ɗanɗanawa.
Muna da abinci kala, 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 ya fi 100.
A'a.
A'a, kar mi haka mana. Masu kallo suna
Ɗaya, biyu,
To ai da saura.
kallon mu. Wannan an riga an zuba.
Bari ma ki gani.
Ɗan loma ɗaya haka bani na yi ba.
Ko za ka dawo nan ni in koma ce.
To kafin ka tafi bari in sallami masu kallo tukunna.
To in tsaya?
Ka ɗan jira mu yi.
To shikenan.
Masha Allah.
Amma ya kaji.
Amma bari in haka. Ya rufe shirin.
Baka ba mu maki ba.
Ki rufe shirin.
Baka ba mu maki ba, ka ɗanɗana mana abinci.
Kai na ba tara.
Ni ba.
Kai na ba tara. To A ke ta yi ce ai.
Ni ba.
A tare muka yi.
A'a. Kai kai tuwonka. Kai kai.
To amma baka ji ko kiran sunan miyan ma da ta yi ya kamata ta samu 10.
Ya amsa,
Shine ai. Masu kallo kun ga dai wannan kamar in ce bangaranci da aka min, wannan son kai ne ma kai mun.
Ba magana bangaranci ba ne.
Amma dai a guda taran nan da ka bayar.
Credit wanda ya aiki a bashi nashi ko?
A guda taran da ka bayar mun ban mishi huɗu, na ɗauki biyar.
To shikenan.
Hakan yayi ba? To mun gode. Masu kallon mu kuma da haka za mu tsallaka ɓangaren mu na Fatima's Moments dan kuma ga wannan karan kuma wace jiha za mu ɗauko muku. To masu kallon mu, mun iso ɓangaren Fatima's Moments, wanda kuma bisa al'ada ɓangare ne da muke zakulawa kuma mu duba mu gani a shirinmu na gaba wace jiha za mu ɗauko muku a arewacin Najeriya don mu kawo muku ɗaya daga cikin girke-girken su na gargajiya. Ba tare da ɓata lokaci ba zan bawa babban bakon mu dama shi ma don ya ɗauko mana. Bismillah.
To Anti Fatima.
Ni dai kar a ce son kai, amma ina ta so Allah isa a samu jihar mu.
A'a, tunda yanzu kin ce Fatima's Moment ne. Menene lucky number ki? Tunda moment ɗinki ne. Me lucky number ki?
Da ko dai kawai.
Gaya mun.
7.
7 ko? Jano, mullu, makru, fodu, tufu, kwa, madufa. 7.
Na saki baki.
7 is mudufa. Yawwa.
Jiya masu kallo su gani.
Kaduna.
Kaduna garin gwamna in ji masu iya magana.
Wannan kamfate za su yi ko?
A'a, kar mi haka da kai.
To bari na yi shiru.
Za su baka mamaki fa 'yan jihar Kaduna.
Allah ya kai mu.
Ka zuba ido ka gani.
Shikenan.
Ina taya su murna kuma shi ma aika kamar jihar mu aka ɗauko tunda makwabta ne mu da su.
To ai ni kin duba ma da dabar Adamawa Kaduna na yi settling, so ni daga Kaduna nake.
To shine ai. Amma to ai bayan fati suna da abubuwa da yawa.
Eh, akwai.
Gaskiya ne.
Akwai, sai dai ba zan iya dafa ba, sai dai irin namu dai ba sa saƙon zakon.
To ai tunda ka ma faɗi haka ina tunanin kai za ka ma kawo mana baƙo ko baƙuwar da za ta yi representing Kaduna.
Wurin gani.
A bayan fage ka gaya mu.
Na san wanda zan kawo.
To shikenan. To ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, mun gode, Allah ya saka da alheri. Yadda ta faɗa, Arewa 24 taku ce. Allah ya bar mu tare. Kirzikau.
Me kenan?
Sai gobe.
To ka sake sallama da yaren Kilbanci.
To njirhiba usa kuma ala ta yi siniyomar na yo'i da hidniya nda zindi hiba na chagwa tiyon bonya anan ya hiba kirve fice usaku.
Kafin in sallame ka, Sai na ji kaman na ɗan ji wani abin Chinese Chinese. A sunan kama ka ce akwai Hong, garin ku kenan. Kun haɗa.
Ai ya fetiya.
To masu kallon mu, a madadin babban bakon namu na wannan lokaci, wato Waziri Alhaji Salihu, wato Wash kenan, da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa sai wani satin insha Allah za mu haɗu da ku a jihar Kaduna. Da haka kuma nake cewa kada ku manta, shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon Arewa. Kada ku kalla kawai, ku ɗanɗana al'ada.